Yanzu kuɗin da aka tattara ya kai naira miliyan 2,100,000, inda hannu guda kuma mashirin wancan shiri na Barkatai Family, wato Ordinary President, ya buƙaci da a dakata a kuma daina tattara kuɗi da gudunmawa da za a baiwa matar soja, domin ko ba shi tafi buƙata a daidai wannan gabar ba. Ya bayyana cewar in har miliyan 1 zuwa 2 abin da ya sama ne, ko shi kansa zai iya ɗauka ya zare ya bata wannan kuɗi. Yana mai cewa babban abin buƙata shine yanda za a yi mijinta ya yi free, wato Seaman Abbas kenan. Ma'ana ya sami yancin kansa, ya fito daga inda aka killace shi ake zargin ana azabtar da shi, kuma a bi masa haƙƙinsa.
Yan uwanmu, musamman mutanen Arewa, mana godiya ƙwarai matuƙa irin kulawar da kuka nuna akan abin da ya samu wannan baiwa Allah Husaina Abbas, wanda wasu ma suka ce shekara 6 da aka kulle shi a Kuje Prison ne. Ba a Kuje Prison bane, a guard room ne na sojoji a nan Abacha Barracks. A nan yayi shekara 6 a kulle har ya samu taɓin hankali, kuma aka ƙi kai shi asibiti sai da ta daddage, sannan aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da shi. Sai ka sake maida shi aka garkame shi, babu kulawa, babu magani. Matar ita take ƙoƙarin ta siyo magani da sauransu. Duk jarinta da komai nata ya ƙare, tana ta ƙoƙari. Daga nan dai Allah ya sa wani ya sa baki, aka sake maida shi asibiti, samu lafiya, aka sake dawo da shi. Har su hukumar Navy, wato sojojin ruwa, suka tausaya, aka fara sa shi a duty, a kai shi nan ya aiki. An kai shi gurare uku yana aiki, har a bakin gate nan ya aiki. Wata rana a labarin da muka samu, a rahoton da muka samu, aka ce shi wannan MS wani ne, MS Adamu, yaran shi suka hango shi Abbas a bakin gate inda yake aiki, suka faɗa mishi cewa ga Abbas nan ya ci gaba da aiki. A yanda rahoto ya zo mana, shi MS Adamu ya ce ya za a yi a bashi yana aiki? Aka sake zuwa aka kama shi, aka garkame shi, aka kulle shi. Shine har rana mai kamar ta yau. To muna godiya ƙwarai matuƙa. Amma wasu da suke cewa za a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, mu ba magana gidauniya ya kawo ta nan ba. Ta zo ne a bi matakin ta, mijinta a bi mishi haƙƙin shi, a sako shi ya samu lafiya. Mutum yake dan adam, ba kowa ya kashe ba. Muna ganin waɗanda suka kashe mutane ma suna yawo, ba kuɗin gwamnati ya sata ba. Muna ganin waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suna yawo har ana ba su sarauta. Don Allah, ku da kuke da kyakkyawan niyya da kuka kawo wannan shawarar a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma mu lokacin da za a tara mata kuɗi ma bai taso ba. Yanzu abin da muka daddage akai shine, excuse me, yadda mijinta zai fito, za a bi matakin ta, bi mijinta haƙƙin shi. In ma daga baya akwai kuɗin da za a tara mata na jari, kuɗin nan ba zai wuce miliyan 2, miliyan 3 ba. Ba ne wanda bai ce in cire daga aljihuna in tallafa mata da shi ba, tallafa mata da shi ba. Saboda haka don Allah, ko kuma azzalumai waɗanda kuke jiran irin wannan abin ya taso domin a kirkiro yadda za a zalunci mutane a abin nan.
Ordinary President kenan, wanda shine mashirin wancan shiri, kuma shine mutumin da ya fira da matar soja, wato Husaina Iliyasu, wanda ta bayyana halin da mijinta yake ciki a gidan soji. Kazalika ya kuma kira guda daga cikin 'yan gwagwarmayar nan, wato Aminu J Town Boy, a waya, wanda ya buƙaci da a dakata da tattara kuɗin nan, wanda shi ma Aminu J Town Boy ɗin ya mai bayani dalla-dalla ba shi ya yi yunƙurin tattara kuɗin ba. Buƙata aka yi a yi amfani da account, wato asusun ɗin ƙungiyarsa, domin tattara wancan kuɗi.
Aminu J Town.
Eh, Uganda.
Kana lafiya?
Ina lafiya lau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun ji irin ƙoƙarin da kuka yi, kuke ta yi da hoɓɓasan da kuka yi. Amma don Allah, Aminu J Town, maganan yin gidauniya a tara mata kuɗi ba yanzu ba. Mu bari mijinta ya fito tukunna.
To zan yi magana miki da
Eh, za bari gama bayani sai ka yi magana. Idan mijin ya fito, to in ma akwai buƙatuwar a tara mata kuɗi ana iya yi, amma yanzu kuma in ma za a tara mata kuɗi nan za mu kawo ta studio ta faɗi account number ta da bakin ta duniya na ji. Alabashi lokacin ku kuna iya yaɗawa a kafafen da kuke da su, amma ina jin ka yanzu, ina sauraron ka.
Ina zaune jiya ko wani mutum ana ce mai Nura Naita, dan Najeriya ya bayar da Saudiya, shi ya kira da waya. Ya ce ma Aminu, na ga bidiyon wata baiwa Allah da yake trending, gaskiya bidiyon ya bai tausayi, kaza kaza, ina so ku taimaka wa matan. Ya ce eh, taimako abu ne mai kyau, to ya kake so a yi? Ya ce mun shi ya san ni aka taimako a social media kuma ya yarda da ni, so yana so za su yi account number na a taimaki matan nan. Nace mai a'a, su ne da suka kawo magana su ba da account number, sakamakon ni da ne nake yanzu kusan ba na yi gaskiya. Kuma sannan ba za a yi din account number na a taimaki wata ba tare da an yi waya ita da ana neman taimako a kanta ba iya sani ba. Ya ce mun yayi magana da wata uwarta, ya ce wannan ba ya bani number, ya ce mata gashi gashi da muke zuwa amma ba zan bari saka account number organization ɗina ba sai na yi magana da ita matar da ta yi bidiyo a studio Ordinary President ta faɗi matsalarta. Ta tura mun number matan nan, na yi magana da ita, ce ga abin da aka ce za a yi, amma ni ba ma ni zan yi bidiyo ba, za a saka account number organization ɗina. Na ce ban yadda ba sai na yi waya da ke. Ita ma da in dai tana ji na ta san ni Aminu J Town jiya na yi waya da ita, kuma ita ce ta yadda tana so a taimake ta. Na kira na ce to na yi magana da matar, ta ce ta yadda. Ya ce mun su ma sun yi magana da uwarta, ta ce musu ko a suka saka daga jiya zuwa yau da suka saka 620,000 da wani abu yanzu haka cikin account ɗina da ya shiga. To dalilin da aka ce mun ba yi magana ma saboda na ga bidiyon da kuka yi yanzu, na ce to bari in yi magana da kai in gaya maka gashi, ba ma ni ya ce ba, ni ma sa da aka yi. To amma ni ne a irin account number organization ɗina a wannan bidiyon. To alhamdulillah, kamar yadda na yi magana na kira ta ce duk wanda ya san ya ɗora bidiyo a cikin wannan abin ya cire, ga abin da aka ce. Kuma yanzu muna da kuɗi 600,000 da wani abu, shi ne na so dama mu yi magana ga ya za a yi shi, zan kawo muku studio ne ko kuma ta yadda za a yi kuɗi to daga tunda sunan ne mutane suka
First of all, make we appreciate Aminu J Town. Now, e dey amongst the leading social media.
Yadda suka yi kenan da Aminu J Town Boy, wanda yana ɗaya daga cikin asusun da aka yi kiraye-kirayen da a tura kuɗaɗe domin tallafawa Husaina, wato matar soja kenan. Kazalika da asusun ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar nan, ita ma da ƙarƙashin ƙungiyar ta Fauziya D. Suleiman, wanda nan ne zuwa yanzu aka tara naira miliyan 2,500,000 kamar yadda ta tabbatar. Kuma wannan ya biyo bayan kiraye-kiraye da al'umma suke yi na a sanya asusu domin a tallafa wa matar soja, domin dai rage mata raɗaɗi da ƙoƙarin cire ta daga halin ƙangi da ta tsinci kanta.
Ko da cewar zuwa yanzu wasu daga cikin al'umma na goyon bayan cewar bai kamata a tattara wani kuɗi ba, domin kuwa ba shi tafi buƙata ba, mijinta ya sami 'yancin kansa shine abin da ya fi muhimmanci a yanzu. Inda kuma a hannu guda wasu daga cikin al'umma suke ganin cewar matsalar kuɗi ma na daga cikin matsalar ta, domin kuwa kuɗi suna maganin abubuwa da dama a Najeriya, ma'ana dai suna warware matsaloli da dama mutukar kana da su. Kazalika suke ƙara kafa hujja da cewar ko cikin bayananta ta bayyana cewar an tashe su daga gidan hayan da mijinsu ya kama musu tun asali. Kazalika ta bayyana cewar 'yan uwan mijin nata sun guje ta, da kuma duk wanda zai iya sa hannu a cikin al'amarin ya guje ta. Kazalika ga 'ya'ya da take da shi a gabanta, wanda wannan duk alamu ne da suke nuni na buƙatar kuɗi ma za su yi mata rana kuma za su yi mata tasiri. Amma dai muhimmi, kamar yadda kowa ya fi mai da hankali akai, shine hanyoyin da za a bi don ganin an kuɓutar da mijinta daga cikin wancan yanayi. Zuwa yanzu dai tuni ma'aikatar tsaron Najeriya ta maganta akan wannan al'amari tare da yin alkawarin fara gudanar da bincike a nan take. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.